Bari mu fara da Myanmar. Aƙalla mutum 120 masu haƙar zinare suka mutu bayan samun gocewar laka a arewacin Myanmar. Ruwa da laka sun rufe ma'aikatan baki ɗaya. Sai Mexico, a jiya wani mutum ɗauke da bindiga ya auka wani gidan gyara halinka a tsakiyar ƙasar, ya hallaka mutum 24 tare da raunata bakwai a birnin Irapuato. A Hong Kong kuwa, 'yan sanda sun kama masu zanga-zanga fiye da 300 a kan tituna don nuna rashin amincewarsu da dokar tsaro da ke nuna wariya ga 'yan ƙasar. Sai Habasha, inda a jiya aka yi jana'izar fitaccen mawaƙin nan Hachalu Hundessa a wata majami'a da ke mahaifarsa a Ambo. A nan Amurka kuwa, jiya Laraba an samu ƙaruwan masu ɗauke da coronavirus sama da mutum 50,000, mai nuni da ƙaruwan masu kamuwa da ita a rana.